Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا وانصرنا بمحمدنا النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وذريته وإكوانه وأزواجه وأولاده وأولاد أولاده وأوليائه وأصفيائه وانصرنا به وتابعه وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bayan haka godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya tara ma a wannan gari mai albarka a cikin wannan farfajiya mai alfarma, da fatan Allah ya saka da alkhairi. To a gurguje, bismillah, an ce za a yi bayani akan Annabi Musa alaihi salatu wasalam inda aka ɗora.
Za ku saurari wannan karatu ne wanda yake zuwar muku kai tsaye daga bakin Sheikh Ubali Yahaya Adakawa. A ci gaba da sauraro lafiya.
Wato inda aka kwana a wancan lokacin ko shine an kwana wajen da Asma'u ‘yar Annabi Shu'aiba wato suka haɗu tare da ita da wasu aljanu wanda suka riƙe ta ta haihu, suka mai da ita madayyana lokacin da Annabi Musa alaihi salatu wasalam yake cewa to gashi lokaci ya yi, wato an sami sanyi, ga iska, ga kuma wato wasu abubuwa, inda ya haɗa wuta. Bayan ya haɗa wuta ya sa ɗan maƙyashi ya kurna wannan wuta ta mutu. Annabi Musa zuciya ne da shi a cikin annabawa, i baje wajen, i miƙe tsaye, sai hango wuta, sai ce da matarsa Asma'u, ya Asma'u, inni anastu naran, ni na tsinkaye wuta ga ta can, zan tashi in je gunta, tsammani na zan samo muku gudan garaushi ku ji ɗumi, ko kuma dai in ba wuta ba ce wacce zan ɗauko, to zan samu shiriya a wannan wajen, ma'ana wa'anda suke gun zan ce su nuna min ina ne za a samu wuta. Asma'u ta ce to sai ka dawo. Annabi Musa i gangaro, i tafiya, yana ganin wutar a kusa take, yana tafiya yana hango ƙyalli, sai da ya je kamar daga nan zuwa Ɗanbatta, sannan sai ya tadda wutar a gu ɗaya a jikin wani itace tsakaninta da wani dutse. Ashe ba wuta ba ce, Allah subhanahu wa ta'ala ne ya mai ishara. Yana zuwa daidai nan sai ya aji an ce, ya Musa, kwaɓe takalminka, ni ne Ubangijinka wanda na halicce ka kuma na zaɓe ka, yanzu ka zama annabi mursali. A cikin annabawan mursali kuma wanda zan yi zance da kai, za ka yi zance da ni, walaisa baini wa bainaka tarjuma da basharun wala malakun, tsakanina da kai ba tafinta na wani mala'ika ko wani mutum. In gaya ma Musa, ni Allah ka gaya min. Sai ya ce tawo Baitul Maqdisi. Daga nan sai ya zarce Baitul Maqdisi, ya kwana biyu, a washe gari sai ya ƙarasa Baitul Maqdisi. Yana zuwa nan sai Allah ya ce, menene a hannun nan naka ya Musa? Ya ce, ƙala hiya asaya, sanda ta ce. Sai Allah ya ce sake ta, sai ya sake ta, sai ta faɗi ƙasa. Allah ya ce ɗauke ta, ya ɗauke ta.
Jefa ta a Baitul Maqdis. Sai jefa ta, sai koma can kwarin, sai ya tsaya. Sai ga sandarsa ta fito, ta zama irin macijin nan tandara mai dishi-dishi, ta fasa kai ta kansa. Annabi Musa sai ya fita a guje. Sai Jibril ce, ya Musa tsaya, wannan sanda aya ce Allah zai baka domin ta zama mu'ujiza a tare da kai. Idan Allah ya nuna wa annabawa aya, ba sa jin tsoro, ba sa guduwa. Annabi Musa hankalinsa a tashe ya dawo, sai ya sa hannunsa haka a cikin rigarsa, saboda Allah ya ce kama sandar, ya rintsa idonsa. Sai Jibrilu ya ce, ya Musa, idan wannan macijiyar ta zamo za ta cije ka, wannan riga ya ba za ta kare ma azaba ba. Cire hannun. Sai ya ciro shi haka, sai irin tsaido ishaƙi wuyanta, sai ta koma sanda a hannun Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Sai Allah ce, to wannan aya ce guda ɗaya. Sannan sai Allah ya ce ma, ɗauki hannunka na dama cusa a hammatarka ta hagu. Annabi Musa ya ɗauka ya cusa, Allah ya ce ciro shi. Yana cirowa da Baitul Maqdisi da dajin gabaki ɗaya, sai hannun Annabi Musa haskensa, hasken hannun sai da irin ja hasken rana wacce take sama, ya zama an disa shi hasken rana, hasken Annabi Musa kawai ake gani a wajen. Mutane na can nesa suka to a guje, suna jin wani abu ne, sai suka zo suka tadda Annabi Musa alaihi salatu wasalam. Sai Allah ya ce, idhhab ila fir'auna innahu baga, tafi gun fir'auna, yana da takama, ina da jiji da kai. To daga nan Annabi Musa alaihi salatu wasalam sai ya taho da sandarsa, yana tafiya yana tafiya, sai bacci ya kama shi, yunwa ta kama shi, sai ya dasa sandar a ƙasa da niyyar ta take, shi kuma zai kwanta a ƙarƙashin wata bishiya. Wannan sanda tasa ba sai ta fidda reshina ba, ta fidda ganye kala-kala, ta fidda 'ya'yan itatuwa kala tara, da inibi da dabino da wasu tarkacen wasu abubuwan irin su alas wanda ba mu da shi a nan. Annabi Musa ganin wannan sai ya ji daga gefen ganyen ana cewa, to ci wanda kake so, wannan sandar ta Allah ce daga aljanna Allah ibaya aka annabi Shu'aiba, shi kuma ibaka, ita ce mu'ujizarka ta farko. Annabi Musa ya ɗau inibin ya ci, sannan sai ya kwanta ya bacci a nan. Sai wani maciji ƙato sai i gangaro daga wani dutse, ya hango Annabi Musa zai zo isare shi. Wannan sanda sai ta juye ta koma macijiya ita ma, sai ta taru wannan macijin, ta riƙe shi, ta kwankwatse shi a nan wajen, sannan ta daki kafar Annabi Musa ya farka. Yana farka sai ta koma sanda, sai ga kuma ga wata macijiya an kwankwatse kanta katuwa an kashe ta. Sai Jibril ya ce, to wannan sandar ta ka kiyaye ta, tana da aikace-aikace da dama a tare da kai. Ka san abin da ya faru? Ce a'a. Yace to wannan macijin da ka gani ya gangaro ne don i cutar da kai. Sandar kuma sai ta zo maciji irinsa dama ta fi ƙarfinsa, ta kashe shi, sannan ta koma sanda. Saboda haka sai ka tashi ka ci gaba da tafiya. Annabi Musa alaihi salatu wasalam ya ci gaba da tafiya, sai ije inda ruwa yake gudana, hanyar wata ƙorama. Annabi Musa sai ije nan ya kwanta, sai ƙorama ta kawo ruwa sai ta danno wajen. Annabi Musa kuma ina kwance, ruwan nan ya to yana ƙugi yana kuka, sandar tana gu ɗaya a jingine, sai ta hango ruwan ya to, sai ta to a guje, sai ta baje daidai inda Annabi Musa yake. Da ruwan izo sai sandar ta zama kamar ƙaton dutse haka, sai ta yi musu iyaka. Ruwan ibi can tsagin sandar, ibi nan tsagin sandar, tsakiya kuma sandar ta zama dutse ta mai iyaka. Annabi Musa sai farka, yana farkawa sai ga ile imiƙe tsaye, sai hango ta saman sandar, sai hango ruwa mai girman gaske yana gudu nan hanya nan hanya, shi kuma gashi a tsakiya. Wannan sanda sai ta rakici kafar Annabi Musa, sai ta zama kwale-kwale, sai ta ɗora shi a ciki, sai gudu da Annabi Musa. To wannan mu'ujiza ce ta annabawa. Kowane annabi dama ina faɗa, idan ka ɗauke shi ka ji irin mu'ujizarsa, to sai ka lalle kowane annabi Allah subhanahu wata'ala ya wadata shi da mu'ujiza.
Kuma duk annabin da bai mu'ujiza ba, ba annabi ba ne. Kowane annabi, in dai annabin Allah ne wannan, Allah ya halicci mu'ujiza ya bayar don me? Don su fitar da mutum daga cikin duhun kafirci zuwa haske na addinin musulunci. Shi sa Allah ya ƙago mu'ujiza sai ya ba su. To a ƙarshe Annabi Musa, wannan sanda da ta zama wannan ɗan jirgin ruwa, ba inda ta jefa shi Nili ce, sai da ta kusa gida da Fir'auna sai ta turo shi bakin gaba. Tana turo shi bakin gaba, Annabi Musa sai ya fita. Yana fita sai ya kama jikin kwale-kwalen, sai ta koma sanda kawai, sai ya izaro ta, i riƙe ta, iga ba ta ƙara faɗi ba, ba tudu ba wani kwari, inda take haka take ita sandarsa. Annabi Musa alaihi salatu wasalam sai ya taho, yana tafiya sai ga Jibril ya zo. Ya Musa, Allah ya ce a gaya ma, kana da wata buƙata da za ka roƙe shi? Sai ya ce eh. Sai ya ce to gangara nan kwarin. Yana gangara sai ya tadda wani ƙaton dutse a nan, sai yake addu'a, yake cewa Ubangiji, ina roƙonka ka kwance in ina ko kuma rashin saurin magana ta kan harshe na. A tarihin baya na Annabi Musa mun ji inda Fir'auna ya ajiye wuta a tasa da dabino, ice ɗauka. To inda ya ɗauka ɗin ne ya sa a bakinsa sai ya ƙone baki. A wata ruwaya aka ce an yi wannan dan a wa a shi Fir'auna ishara cewar wannan wuta ta ƙona Musa ba dan komai ba, dan renon Annabi Musa ya tabbata a ina? A gidan Fir'auna. To a ƙarshe ike roƙon Allah, ka kwance wannan ƙulli na kan harshe na, dan in na je gun Fir'auna ina gaya man magana i gane ta, ba sai ina in ina kan in faɗa har ya gaji ba. Kuma Ubangiji ka sa ɗan uwana Haruna i zama shi ma annabi, i zama waziri na, ka ƙarfafi bayana da shi, in na ce kaza i tashi ce ya haka ne. Domin yanzu a duk duniya ba mumini mai cewa la ilaha illallah sai ni. To Allah na roƙe ka yadda shi ma Haruna i zama rasulullahi. Shikenan Allah ya ce to mun amsa ma addu'a ka ya Musa, me kuma kake so? Yace ya Ubangiji, kuma ina tsoron Fir'auna, ɗan ta'adda ne, ɗan ƙetare iyaka ne. Sai Allah ce ku je, ina tare da ku kuma ina jin abin da zai faru. Annabi Musa ya taho ina tafiya, sai Jibrilu ice masa to abin da za ka yi, kai kiran ɗan uwan naka daga nan mana. I buɗe baki ice ya Haruna, ya Haruna, sai iska ta ɗauki wannan magana ta Annabi Musa sai ta jefi Annabi Haruna. Annabi Haruna mu sani wazirin Fir'auna ne, shi ne a bayan Fir'auna mai mafifita, shi wannan annabin. An gane? Yaron Fir'auna ne shi wa Annabi Haruna kafin ya zama annabi. Mahaifinsu Imrana a hannun daman Fir'auna ike, yaron Fir'auna ne cikakke. To kuma amma ga shi ya haifa annabawa guda biyu, Annabi Haruna, Annabi Musa. Kuma a wannan lokacin da shi Imrana da shi Haruna suna gidan Fir'auna ame suna cikin aikin nan nasu na fifita wanda suka saba yi. Bai shi na banan kuma Allah ya aiko shi ma zama annabi. Ya nema wannan kiran, sai rinka jin kira a fadar Fir'auna shi Annabi Haruna. Sai ajiye maficin ya fito, sai ji iska tana koro masa, sai koma wani gu ya tsaya, sai Allah ya jarrabar da bacci a nan. Sai mafarki ga Annabi Musa ya zo masa, ya ce kai ɗan uwana, ai Allah ya zaɓe ka zama annabi kai ma kamar ni, saboda haka ni annabi ne kai annabi ne, yanzu ya kake ganin za mu yi Fir'auna? Sai ce to dabara ɗaya za mu, kaga kai ka tafi ka yi shekaru da dama a can inda ka je, idan yanzu ni da kai muka zo muka ce ma annabawa ne, zai ce ƙarya ne, amma ni zan je fadarsa in zauna in ɗau mafici in ci gaba da Fir'auna fifita, kai kuma sai ka zo, in ka zo amma ka zo da safe, wato kamar ƙarfe 10 safe za ka zo, kana zuwa duk abin da za ka faɗa nan sai in ajiye mafitan sai in taso in biyo ka. Annabi Musa a mafarkin ice ma kaffa ka razana, ice ba zan razana ba, sai ya farka. Yana farka shi Annabi Haruna sai rinka jin sautin Annabi Musa, sai ya miƙe yana ya Haruna, ina ya Musa, ya Haruna, ya Musa.
Jibrilu sai ya rakito hannun Annabi Haruna ya ɗora shi akan gwadaban da ya kamata ibi wanda za su haɗu da ɗan uwansa Annabi Musa. Aka sa masa niyya a ransa ibi wannan hanya. Iska tana isan da kiran, shi ma wancan iska tana kai ma kiran. A taƙaice dai har suka haɗu suka rungumi juna suna kuka, ya aka yi, na yi mafarki da kai jiya. Ice e mafarkinka gaskiya ne. Isa manzo Allah ce mafarki yankin annabta ne, mutumin banza ma baya mafarki. Hadisin da Buhari Muslim suka rawaito, manzon Allah ce bayana ba annabi, amma akwai mafarki, yankin annabta ne 62 cikin 100, 62 cikin 100 mafarki iya kici annabta. An gane, wato da ya cike 40 ba biyu sai ka zama annabi. Haka manzo Allah ya ce a hadisai da yawa, bayan Buhari ma da Muslim, Riyadu Salihina ma wannan in ka ɗauka akwai wannan bayanin da na yi a nan yanzu. Riyadu Salihina kowa ina da ita. Yasa ake faɗa dan ka je ka ɗauka sai ka duba ka karanta, ko ka ɗauki Buhari ka duba, ko ka ɗauki Muslim ka duba. Annabi ya ce mafarki yankin annabta ne kaso 62 daga cikin 100. To saboda haka sai ya ce mafarkinka gaskiya ne, Allah ya aiko ni na roƙe shi ka zama waziri na, ya ce ya sanya ka annabi. Sai ya ce to ya za a yi? Ya ce ya ka gani a mafarkinka? Ya ce abin da na gaya ma a mafarki da gayan wannan kalmar, sa na ce ma zan je in zauna a fadar Fir'auna. Idan na je na zauna ka zo ka ce ni annabi ne, sai yan ajiye mun fitan. Ya ce to mafarkinka na ce ma gaskiya ne, ta fadar Fir'auna ka zauna. Amma kafin nan ina ya hanasu babasu kenan? Ice tana nan, kamata ya muje gunta. Daga nan suka tayi suna tafiya, ba inda suka tsaya sai gidan mahaifiyarsu ya hanasu. Suna zuwa suka kwankwasa ƙofa, waye? Ice Musa ne. Wane Musa? Musanki. Sai ta buɗe ƙofa, tana ganin su su biyun sun riƙe hannun juna haka, dama uwarsu ɗaya ita ce Hanasu. Sai ta faɗi ta suma saboda jin daɗi kawai, ta fidda rai da Musan gaba ɗaya ai. Da ta dawo da hankalinta, ma'ana ta farka daga wannan suma, sai ta ce ya aka yi? Ice ya babata, Ubangiji na ye mun baiwa, ye mun kyauta, ye mun kaza, ye mun kaza, ye mun kaza. Ta ce ya Musa, ni na san Ubangijinka ya ma haka, duk da dai ban san yaya Ubangijin naka ike ba, amma kana ciki na aka yi kaza, na haife ka, ya sa ni na saka ka a ruwa ka tafi, aka ɗauke ni na je na shayar da kai, kai kaza, duk dai ta ma wannan bayanin na baya. To a ƙarshe sai ya wayar da ita yadda Allah ike ibata addinin musulunci, ta karɓa, musulma ce cikakkiya kuma mai imani. To ƙarshe ya ce to Allah ya aiko ni wajen Fir'auna. Ta ce to za ka iya zuwa ko? Ice a aikin ga takalmin nan nawa? Ta ce e. Ya ce to na fi tsoronsa a kan Fir'auna, wannan takalmin na kafata ai an zare min shi gaba ɗaya a raina. Ta ce kisa ike? Ce na sani, ni Ubangiji na shi ya iya kisa ba Fir'auna ba. Ba kya gani da zai kashe ni, kalli fa abin da ya faru a kaina, iyanka jinjiri 150,000, 150,000. Kuma ƙarshe Allah ya ce to shayar da shi, a gidanka za a sha da shi. Ya riƙe ni ya shayar da ni har ne shekaru 40 a gabansa, ya kasa yi mun komai. To ina jinjiri ma bai kashe ni ba, baba ta kalle ni ba, bare na girma haka. Ya bari ya riƙa, Musa ya riƙa. To ya bari Annabi Musa ya zama annabi ko? To ya girma haka ba da za a yi da shi. To a ƙarshe Annabi Haruna ita fada, Imrana dama yana can bai san abin da ya faru ba, kwana 7 ake a dawo. To Annabi Musa sai da asuba tai sai ita tafi, yana zuwa kamar ƙarfe 10 inda kanan wansa igaya mar, ina zuwa in sallama. To ya haɗa gemu haka shi Annabi Musa hannun ɗinsa, sannan ga riga ta gashi ta sufi ya sa da sandarsa, yana zuwa ƙofar gidan ya sallama. Wannan ya fara fitowa Hamana, shine babban wazirin Fir'auna na hannun dama. Ina zuwa ce gunwa ka zo? Ice a na zo gun Fir'auna. Ya ce a'a, ka ce ka zo gun Allah. Ya gaya Annabi Musa kenan. Sai ce a'a, ya canza suna ne. Sai ce kai waye kai?
Sai ce kai ba gunka na zo ba, shi ubangijin naka da kace Ubangijinka ne gunsa na zo. Ina leƙa ce ya kai mai mulki, wani yaro amma dai tsoho ne haka, Hamanan fa ya haifi Annabi Musa, amma an ɓatan mar da kama. Sai ce wani yaro amma tsoho ne, ya ce yana sallama da kai, har ma ina nema ya wasu maganganu. Sai ce to ka je kai ma abin da ya kamata kai masa. Hamana sai ya ɗauko tsinin mashi, irin mashin naka, sai ya fito. Yana zuwa Annabi Musa ya ce ka gaya mar? Sai ce a ya ce in zo abin da ya kamata a ce to ai kai ba gunka na zo ba, abin da na zo da shi kai ba za ka iya komai a kansa ba, ka koma ka gaya mar. Hamana ba sai ya juyo ba, ka ga mu'jiza ta ci shi. Wannan mashin fitowa ya iso ka Annabi Musa, amma sai ya kasa komai. Yana dawowa sai ce ya aka yi an gama? Sai ce ai ya ce kai yake so ya gani. Sai ce to ka ce ma ina zuwa. Ya ce a'a, wannan alamarsa ƙiri-ƙiri ne da shi. Ka san wata biyu ake ƙofar gidan Fir'auna in kai sallama, in ya ce yana zuwan nan sai kai wata biyu. In ka gudu ka ce za ka tafi a kashe ka, ko ka zauna a nan. To kuma ya ga Annabi Musa baya shakkarsa ko misƙala zarratin. Wannan ta sa sai ya nuna Fir'auna a gan shi cikin gaggawa. Fir'auna dandana ya ce a gyara fada zai fito. Aka gyara fada. Ka san fadar Fir'auna mutuwa sunanta, saboda kwari da baka da mashi, yanda da ya ƙibta ido a kanka sai a harbe ka kawai. To duk gaya sun zo sun yi wannan shirye-shiryen. Sai ya ce da Hamana a shigo da shi. Annabi Musa ya zo gaban Fir'auna ya tsaya, ya ce Fir'auna, Ubangijin sama da ƙasa, Ubangijin gabar da yamma, Ubangiji na Ubangijinka, Ubangijin wannan fadar gaba ɗaya, ya aiko ni zuwa gare ka da mutanenka. Ya ce in ba wa'azi ka kiyaye shi ka bi shi. Sai ce kai waye kai? Sai ce baka gane ni ba? Sai ce ban gane ka ba. Yace ka daɗa kallo na fa. Sai ce ai ban gane ka ba. Annabi Musa da ya haka sai kwaye gemun da sajan da gashin bakin gaba ɗaya da su kansa, sai da ita ƙiya. Yace yanzu ba? Sai ce Musa ne. Yace to ni ne ba mai da abata. Sai mai ido ka sai ta koma inda take. To kaga mu'jizar annabi kenan, Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Da Fir'auna iga wannan sai ya miƙe tsaye, sai ya ce to shi ubangijin naka ya baka wani hujja ko wani dalili da ka zo min da shi har zan gano cewa shi ne Allah? Sai ce eh gaskiya ne. Kaga wannan sandar da wannan hannun nawa su ne ayar da ibani ice in zo maka. Haruna ice na amde na fifitan nan, kai ma Allah ya aiko ka, kai annabi ne mursali irina. Annabi Haruna sai ya ajiye maficin Fir'auna, dama ya ne mafifita. Sai ya zo ya tsaya kusa da shi, sai ce Hamana ya ce a cire ma kayan nan, kayan jikinka ba na Allah ba ne, nawa ne, a kwaɓe shi. Suka kama suka yayyaga suka yi matsirara. Annabi Musa ya keta mayafinsa ya jefa ma ɗaya, sai ya ɗan kwarjalle da shi haka, nan ɗinsa ba kaya, ƙasansa ba kaya, amma iya farjinsa da bayansa ya sa kwarjalle. Annabi Musa alaihi salatu wasalam, sai Fir'auna ya ce au, ka ƙi ka bashi rigar da zai sa, ko ka ce ubangijinsa ya bashi riga mai anan ya sata. Sai ce ba sai Ubangiji ba, kaga sandan nan ita za ta bashi riga. Da ya girgiza sai riga ta fito, sai ya cilla Annabi Haruna ce ɗauki ka saga ta nan. Ga Fir'auna a zaune a tsaye. Sai ce to da ka ce hannunka me da hannunka? Yace wannan hannun na duk idan da yake nan bai sai jura kallonsa ba. Sai ce wannan hannun naka ya ɗaga shi mu ga sai haka. To gashi muna kallo ai. Yace ai ban nuna ma abin da ke jikin idan hannun ba. Yace to nuna min in gani. Annabi Musa sai ya sa shi a hammatarsa haka. Sai Fir'auna ya ce ya za ka ɗauki hannu ka sa shi a wajen ƙazanta? Ya ce a'a, kai hammatarka ce da ƙazanta, ni hammata ta tsarki ne a cikinta. Ai da i fito da hannun nasa, hannun Annabi Musa sai da irin jaya hasken ranar da take sama. Duk wanda ike gumma sai kasa kallon Annabi Musa, sai dai haka kawai yake da idansa. Fir'auna da izira wa gun ido sai ya ga ganinsa ya ɗauke baki ɗaya, shi kansa Fir'auna.
Sannan Annabi Musa da ya jijjiga hannun, ina jijjiga ina zuƙewa, yana haƙi koma inda yake. Sannan wasu suka yi dindimi, shi kansa Fir'auna an ce kwanansa 2 ganinsa ya makaranci a cikin idansa saboda wannan hannu da igani. Sai ce musu to wannan sandatawa ba abin da ba ta iya zama, tana zama bishiya ta fidda kala-kalar abinci, tana fitar da kaya na sawa, ka gani ma gashi, sannan za ta iya zama maciji wannan sandar. Fir'auna ya ce to kuma da tsafi ka zo, in maciji ne ai mu ma muna da irin wannan sihirin, ina da masu sihiri kala-kala, kai ina ma na gani, ina wa na gani, ku zo. Ya taro askarawan ya ce abin da nake so da ku, ku kama Musa, a je a sa shi a kurkuku a ɗaure shi. Ina Haruna, kai ma je ka. Ina Imrana babansu, kai ma duk ku je ku ɗaure mun su. Ya haɗa uwa uba da 'ya'yan, aka ɗaura hannunsu gu ɗaya, hannu shida aka ɗaure. Da aka ɗaure za a tafi da su, sai Musa ce Fir'auna ya ce eh wannan ɗaurin ba ɗauri ba ne ai, ke igiya kwance, sai ta kwance ta zama kamar hayaƙi. Sai ya ce kowa ya ɗaga hannu, duk suka ɗaga haka. Ya ce da Fir'auna to kaga ka kiyaye annabtata. Sai ya miƙe tsaye ya ce kaga a yanzu nan tila dole sai kayi kurkuku. Ya kama hannun Annabi Musa, ya kama hannun Annabi Haruna, irike su, sai ya ja suka tafi. Ana zuwa aka buɗe kurkukun, i tura su ciki, i kamo babansu, i tura shi, sannan ya rufe. Idafa da izauna ya ce to yaron nan duk wacce ta janyo fitinan nan Asiya ce, Asiya ita ta janyo yaron nan. Sai da na ce mata wannan yaro kar i girma ibuwayan, ta ce ba shi ba ne, ta ce wannan, ta ce wannan, duk ta yaudarar da hankalina. Suka ce ai mai mulki abun ma da take cewa tsine ma take ta la'ane ka, ta ce kai kafiri ne, ka kashe mutane, ka yi kaza, ka yi kaza, kuma ita kaɗai ce take tada hankali akan mulkin nan naka, kai ko ba ka san abin da zai taɓa ta. Sai ce ai yau wa'adinta ya ƙare, ku yi mun tanderu irin na gurasan nan. Aka yi mata tanderu ƙato guda biyu. Sai ya shigo gida, a kota ana ce mata Mashiɗa. Mashiɗa ɗin wata mai imani ce, tana daga cikin wannan tare ni shi Fir'auna, tana da 'ya'ya guda huɗu. Sai ta shigo, kai ka ji tsoron Ubangijin Musa, idan ya kama ka baka san irin kamun ice mu kama juna dai ni da shi, ya kama ni in kama shi. To ai kafiri ne shi, bai ma yarda da shi ba ai gaba ɗaya. Ai ita shi ne ake cewa kafircin ai. Ke kin yarda da ita? Ce a da ban yarda da shi ba har na ce ka ji tsoronsa. Sai ce kai ya mana ku kama Mashaɗa. Ta ce ni fa na rere ka, ice ko ke kika haife ni. Ƙarshe sa aka kama ta ita Mashaɗa ɗin, bayan an kama ta sai sa aka kamo ɗanta. Sai ya ce mata zagi Ubangijin Musa. Ta ce ba zan zage shi ba sai dai kai la'ane ka. Ƙarshe i kama ɗanta i yanka shi a kan ƙirjinta, i yanke kansa, ya ɗauko zare na azurfa, aka ce zare ne na baƙin ƙarfe, ya huda hancinsa irata ya mata. I kamo ɗaya ɗan ya ce to yaya, zagi Ubangijin Musa ko kuma in yanka wannan ma. Ta ce kai dai Ubangijin Musa ya la'ane ka. Sai iyanka ɗaya ɗan. A taƙaice yayan huɗu wallahi a gabanta duk iyanka su baki ɗaya. Wannan bata sa ta ja da baya da kalmar la ilaha illallah Musa Rasulullahi ba. An gane ai. To a ƙarshe sai ce idan ta kuma faɗar wannan kalma da ike rigima da ita, shi da abin da yake rigima da la ilaha illallah don bai yarda da ita ba shi. Sai ce in ta sake faɗar wannan kalma da suke rigima to ita kuma zai kashe. Tana faɗa sai Asiya ta leƙo ta ce Fir'auna kai ba la'ananne kamar ka. Sai ce taki tana nan zuwa. Ai tun da kika bari yaron nan ya girma, dama an ce in ban yarda da shi ba hallaka ta da ta mutane na tana hannunsa, to ke ma hallaka ki tana hannuna yau. Ƙarshe sai sa aka kashe Mashaɗa a nan. Sai sa aka ɗauki Asiya aka sa ta a tanderun gurasa, aka ɗaure fuskarta, aka rufe tanderun. Sai ce a haɗa wuta a ƙarƙashin. Aka ɗauko manya-manyan gumaguman itatuwa aka haɗa wuta, sai ta ji zafin ya fara taɓa, sai ta fara motsi.
Jibrilu izo ya buɗa, ya ce Asiya ki yi haƙuri, haka Allah ya tsaro mutuwarki, amma mijinki a aljanna shine Annabi Muhammadu. Kisa ita matar manzon Allah ce, ita Asiya. Amma ga ƙarshe Fir'auna sai sa aka haɗa wutan nan ya ƙone ta ƙurmus a cikin wannan ainihin wato tanderu na gurasa. Wannan magana sai ta je kunnen Mazahimu, shine mahaifin Asiya. Izo isa ma ice ya aka yarinya aka ce ka kashe ta, ice kai Hamana a kama Mazahimu, yanda aka yi wa yarsa shi ma aimar, aka ɗauke shi aka sa shi a tanderu shi ma ya ƙone shi. Sai ce duk wanda zai zo mun da magana akan Musa yana zuwa Hamana ba sai kun gaya kawai a kashe shi. Ya ba da umarni kenan, ba wata magana. Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya zauna a kurkuku kwana 10, aka ce kwana 7, wata ruwaya aka ce kwana 3. Illa dai kawai wani lokaci Fir'auna yana kan hasumiyarsa a zaune, sai Annabi Musa izo masa a ido biyu kamar gashi a zaune, sai ga Annabi Musa a gabansa. To wannan ta sa dan an ce da aƙalla Musa ya wata 2 ko wata 3, wannan ta sa sai ya gaggauta fito da Annabi Musa ɗin. Yasa aka yi taro, bayan an yi taro an cika, sai yasa aka fito da Annabi Musa alaihi salatu wasalam. Ana fito da shi sai ya ce masa ya kai Musa, ya ce na'am, yaya aka yi? Ya ce ka ga na fara ɗanɗana ma kurkuku, kuma kaɗan na nuna maka akwai kurkukun da zan kai ka, in na kai ka ba za ka ƙara sha'awar cewa ba za ka zagi wannan ubangijin naka ba. Ice Fir'auna, ya ce na'am. Fir'auna so uku ice ban taɓa ganin kafiri la'ananne irin ka ba, kuma ina so in gaya ma zuciyata da ka ga yadda ta ɗauke ka da kai mamaki, ba ka da abin da za ka nuna wanda zan ja da baya akan kalmar la ilaha illallah, babu ita, domin ita Allah ya aiko ni in tabbatar a bayan ƙasa. Haka ne ice ƙwarai da gaske, haka ne ice ƙwarai da gaske, na jaddada ma, na sake jaddada maka. Haruna kaifa? Sai ce abin da ƙanena kuma annabi sama da ni a annabta ya gaya ma, ni ma ina kan maganarsa. Ha kuka ce e, to kafin na kashe ku ɗau mataki a kanku. Kun ce da ni wannan sanda taku tana zama maciji, ni ma kuma in wannan ne ina da su. Kai Musa sa wata rana. Sai ce wace rana kuke idinku? Ice rana Asabar. Ice to ka sa rana Asabar ɗin, ka kira duk wani mai tsafi da kake takama da shi, ni kuma zan zo da wannan sanda ita kaɗai sai hannuna. Fir'auna ya ce to ba ma saba alƙawari, kai Musa kai ma kakka saba alƙawari. Aka sa ranar ta Asabar. Fir'auna ya shela itara manyan sarakunansa da sauran mutanensa a inda ya gaya mu suka taru da safe, wato kamar ƙarfe 10 na safe zuwa 9. Annabi Musa a nan ƙarfe 9 taimar shi da ɗan uwansa Annabi Haruna. Sannan Fir'auna izo da rundunarsa suka zo su 400,000. Shi Fir'auna ga su nan kawai ƙura kake gani na dawakai da kwari da baka da mashi da takubba. Fir'auna izo gun ya tsaya, ga Annabi Musa ga Haruna, su biyu ga mutum 400,000. Annabi Musa ya zo ya tsaya. Fir'auna ya zo ya ce to gashi na fito da mutane na. Sai waro mutum 72 daga ciki, a wata ruwaya mutum 70, wata ruwaya mutum 170. An gane in ka ɗau tafsirai na Alƙur'ani na suratu Baha a ƙarshen ta duk za ka ga ƙaulani da aka yi akan wannan. To a ƙarshe Annabi Musa ya ce to ya za a yi? Fir'auna ya ce to kai za ka fara nunawa ka jefar ko ni zan fara jefarwa? Sai Allah ya ce a'a, ce ne i jefar shi. Sai ce Fir'auna fara jefar da naka. Sai ya ce da masu igiyoyi da masu sanduna su jefar. Suka jefar, duk wanda i jefar sai ta zama maciji. Hankalin Annabi Musa ya tashi, mu'ujizar da izo da ita su ma sun zo da ita. Sai a jefar da sanda kamar falwayan nan a murgino sai ta zama maciji, ta zo gaban Annabi Musa ta haka.
Ta rinka nuna min maciji ne ya fasa kai kamar zai nannaɗe Annabi Musa. Idan aka jefar da igiya haka, in ɗan dutse aka jefar sai ya zama ƴar kurciya haka ta rinka tsalle-tsalle a wajen. Annabi Haruna ya ce to Musa ya za a yi? Kana ganin a bar sandan ai hannu ne kai na hannun nan kawai ya ishe mu. Sai ga Jibril ya zo ya ce a'a ba na hannun ba, na sandar za a yi musu. Ai ku sandar ku ta Allah ce, su kuma sandar su ta shedan ce. Su wannan sandar ai ba macijin ba ce, tana riya muku ne kuna ganin maciji, shi ake cewa tsafi ko sihiri. Suka gama gaba ɗaya suna kewaye Annabi Musa. Yace to zan jefar da ta, suka ce jefar. Annabi Musa sai ya saki sanda a nan. Ina sakinta sai ta juya, ta gudu can, ta dawo nan, ta kai ta kawo a gaban su Fir'auna, ya zira mata ido ita sandar. Lankwasar nan da ta yaka sai ta miƙe tsaye kawai, ta zo ba wannan lankwasar. Sai suka ga ta yi faɗi tana sandarta, ta yi faɗi, ta yi faɗi can, sai ta rinka juyowa sai ta zama maciji kawai. Tana zama maciji sai ta rinka tsakure wannan abun da suka jefar na sihiri, ta cinye duk abin da yake gunga baki ɗaya. Sannan ta zo gaban Annabi Musa ta fasa kai haka, ta yi girgiza sai ta koma sanda, tana koma sai kama ta sai riƙe ta sai dogara a kai. Ya ce to mai mulki, ina kuma wani sihirin naka? Kana da wani abu a nan? Fir'auna to akwai wani babban mai sihirinsa, ido ɗaya ne da shi, na manta sunansa. Sai ce kai yaron nan fa dama an gaya min fa za a yi rigima da shi ƙwarai da gaske, sandarsa ta cinye duk abin da muka jefa guda 72 ko 170 ɗin nan. Sai ce to abin da za ku yi, ka je ka karɓi sandar in zai ba, ko ka zira mata ido, ka ga shin ta yi ciki ta kumbura ko inda take haka take. Idan yanda take haka take to annabi ne, ku lallaɓa ku rabu da shi ko ku bi shi. Idan kuma ta kumbura to sihiri ne, mun san abin da za mu cikin ta ya fashe duk kayan da ta haɗiya ta amayar da shi. Fir'auna ya ce da shi to kana ganin in je in kama sandar ba komai? Ya ce a ba ka ce kai kare ne shi ba, ka je kama sandar. Ya ce to ai sandar ka ga yadda take, kan kuma in kama ta ta kama ni. Ya ce to kalle ta daga nesa. Ya karaya, ai dole ya tsorata ai. Ƙarshe ya zo isa ma Annabi Musa izira ma ido, Annabi Musa kawai sai ya cake masa sanda a gabansa. I kalle ta, i juya, i kuma kallanta, sai ya dawo cikin jama'arsa, ga wannan mai sihiri. Sai ce sandan nan akan ido na ma na ga ta kankanci. Sai ce to annabi ne wannan, zai bi shi, bi shi, in ba za ku bi shi ba ku ƙyale shi. To waɗanda suka da ɗan nasa a ɓoye haka ɗan sihirin, sai ka fito da sai ka jefa, sai ka tafi gun Annabi Musa, sai ka ce na ba da gaskiya da Allah da Ubangijin Annabi Musa. To a nan Fir'auna sai ya ce da mutanensa, yanzu tun kafin in ba ku dama, in ba ku lokaci, har ma kun fara ba da gaskiya da shi, to ina tabbatar muku zan muku musulci, in yanke hannun dama kafar hagu, ko in yanke kafar hagu hannun dama, duk haka zan muku. Suka ce Fir'auna, Musa ya gaya mana, ko ka kashe mu taka ko ba kashe mu ba, za mu je gun Ubangijinsa. Ya ce yana da aljanna, ina da wuta, kar mu ja da baya mu tafi aljanna, to mu je aljanna ka kashe mu kai ka zauna a duniyar. Wallahi haka ika masu ilayinsu su 3,000, 3,000 mutanensa ne kuma suka yi imani. Sai sa a yanke hannun wannan, a yanke kafar wannan, da ka juya sai sa ɗau itacen dabino a daki bayan ka nan, sai ka faɗa nan gun. Haka duk yanke musu hannu da kafa. Yaya kai kana nan, kai ma aljannan Musa kake? Sai ka ce eh, sai ai ma, sai ka shige. Haka duk aka yi musu gaba. Ai shi isa wata ran Annabi Muhammadu alayhi salatu wassalam da aka yi yaƙin Uhudu, kaga dai an fafata a yaƙin Uhudu sosai. Annabi su 1,000 ne, Abdullahi ɗan Salula ya rage mutum 300, ma'aiki ko masu 700 aka yi yaƙin Uhudu, kafirai su 3,000, manzan Allah kuma su 700. To in ka ga irin yanda aka yi gumurzu bayan an yi an dawo, ya ma'aiki kai mana addu'a Allah ya ka ɗauki ice kun ga mutanen Annabi Musa, tsaya in ba ku labarin, kar ku yadda su fi ku jarumta zuciya. Wallahi kama su aka yi akarin a gaban wannan za a yanke hannun wannan da kafarsa.
A ce ya kai aljanna ko wuta, ka ce aljanna ce, to kai ma zo a yanke ma, a yanke ma, shi ma na bayansa a yanke. Duk haka yi musu Fir'auna. Wannan bata sa sun ja da baya da kan kalmar la ilaha illallah Musa rasulullahi ba. Ku ne kawai daga an yi wannan korar sau ɗaya kuke ce ai addu'a. In addu'a ce mai zama mu a gida mu, Allah ya ce da kafiran ku mutu ko sai su ki mutuwa. To so ike ijarrabe mu iga ya imanin mu ike tukun. Shi sa Allah zai iya abu sai ya ce da mumini tafi kai kaza, ya ga za ka yi ko ba za ka yi abin ba. Ai Allah zai iya komai ko ba zai iya ba, amma sai ya jarraba ka. Dama haka Allah ya ce, sai na jarraba ku dan in zaɓe nagari daga cikinku, in bar rabon shaiɗan. Haka ice dama. To a ƙarshe Annabi Musa alaihi salatu wassalam, wa'anda suke kaɗan daga cikin bani Isra'ila sai suka bazama wajen, sai hargitse, wato wasu daga cikin muminan suka ɓace a cikin wa'annan kafiran. Amma Musa ija layi da sandarsa ija, sai ce duk wanne ya imani da Allah shi ma'aikin Allah ne ya shigo nan, duk wanne ya tsalle ya faɗa ya tsira. Fir'auna da ya ce a zo a kama su, kana towa sai ka ga mala'ika a tsaye a kan layin, amma ba tare da kowa ya gani ba. Kai da ka to kai za gani, sai kai turus kawai, sai ka tsaya, sai ka da Fir'auna ka je mu a wani abu ne a tsaye dogo a gun ya ajiye shi Musa. Sai ce duk wanda na aika bai je ba sai na hallakar da shi. Suka ce to ya kai wannan mai mulki, sauko ka je kai ka ga menene akan layin. Me gashi nan ba komai, ga su nan a tsaye. Hama ne ce mai mulki ɗan duba ka gani kai, ko za ka ga abin da kowa ya gani. Fir'auna isa ko da kan dokinsa, ito da takobinsa da sauri, ina zuwa gunsa ya ga wannan mala'ikan, tsawonsa kansa ya tafi can sama, hannayensa ne ya ga takubba, ya ga daga tsakiyar ƙirjinsa wata wuta tana amai. Sai da ya ce to ku tsaya, Musa ne ya sihirce gun, a koma ta can, da ya je can sai ya ga wannan abin. To a ƙarshe dai haka idawo wa'annan masu imanin Annabi Musa ya tafi da su, ya je kuma ya ci gaba da wa'azinsa. A wa'azinsa ne ya samu Kalibu ibn Yufanna, a cikin wa'azinsa ya samu Ƙaruna. Ƙaruna ya zama malamin attaura, yana daga cikin wanda zai buɗe attaura a karanta attaura, har ma ta kai kan Annabi Musa ya zo, shi ma zai zo yi wa'azi, yi wa'azi, ya wa'azi. Wato shi ma irin jan hankalin mutane zuwa addinin Allah. Ana nan, ana nan, Annabi Musa isa Musan Samiri. Wa'annan duk waliyai suka zama na zamanin Annabi Musa, amma ƙarshe suka yi ridda wasu daga cikin wa'annan, kamar shi Ƙaruna, kamar shi Samiri. To a ƙarshe Annabi Musa alaihi salatu wassalam, Fir'auna sai ya ɗauko takarda, sai ya rubuta, sai ya turo da Annabi Musa alaihi salatu wassalam cewa baya buƙatar zaman Annabi Musa a cikin Masar. Annabi Musa ya ce to zan koma Uraiha. Itattara masu imani sai ya tafi can. Ka san wannan al'ada ce ta annabi hijira. Dama da kafiri ya riƙa, riƙarsa ta kai riƙa, to in annabi yana so ya haɗa jama'a ya bar garin, Annabi Musa sai ya tafi can Uraiha i zamansa ana. Duk mai son imani sai ya tafi Uraiha. Sai ga Annabi Musa da bani Isra'ila mutum 500,000. Kaga ya samu masu imani kenan. Shi sa duk annabawan Allah ba mai al'umma mai yawa bayan Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam sai Annabi Musa ɗan Imrana. Bani Isra'ila ta bi shi, ta yadda da shi. To Allah subhanahu wata'ala sai ya turo musu, ya turo Jibrilu, ya Musa, Allah ya ce za ku rinƙa sallah kamar inda kake kai kaɗai, to su ma su rinƙa sallah. Raka'a biyu ake sallar. To akan sallan nan, akan ta aka rinƙa so a saba tsakanin bani Isra'ila dawa da Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Idan Annabi Musa ya zo ice ga su sallarsu, wallahi mu gode wa Allah, mu al'umman manzan Allah. Allah ya yi mana kyauta mai girma, sallar da muke ko mala'iku ba sa yin irinta. Wallahi ba mala'ikan da ya taɓa irin sallar mu a duk mala'ikun Allah sai mala'ika ƙwaya ɗaya, shine Jibrilu.
Shi ma da i wannan sallar, kowace sujjada ɗaya sai da ya shekara 80 bai ɗago da kansa ba. Da ya gama, wato kansa ya kalla a cikin mir'a mudubi, i gode wa Allah i wannan sujjada. Ya raka'a biyu, kaga sujjada huɗu kenan. Wato da yawan nan sujjada i gama sai ya ce, ya Ubangiji, nema sujjada don godiyar ka halicce ni. A cikin halittarka ko a kowanne zai irin wannan sujjadar ya ajiye goshinsa a ƙasa shekara 80? Sai Allah ce, Jibrilu, akwai annabin ƙarshen zamani, ka san shi, Annabi Muhammadu. To ba shi ba, al'ummarsa za su zo su yi min sallah, su yi sujjada guda biyu. A sujjadan nan ma ga tunani, suna tunanin za su tafi can, za su je can, za su je nan, za su je nan. Wani ma yana susa yana sallar. Ice zan karɓi wannan sallar tasa wallahi Jibrilu fiye da wannan wacce kai mun. Sai ya ce, ah, ya Ubangiji, saboda me? Ice saboda ƙimar wannan al'umma a gun wannan annabin, saboda ƙimar annabin ni kuma Allah a gona. Kisa in sun yi sujada ba sujada kamar tasu. To wallahi mutanen nan na Annabi Musa ba su da kabbara ta harama, ka ce Allahu akbaru ka buɗe sallah, wanda kana faɗarta to zai ka kawo ga Allah a gabanka, duk wani wasa ya kau, ka fuskanci Allah kuma. To su ba su da wannan. Ka tambaya ka ji, ka samu wani malamin ka ce al'umman baya suna kabbara harama, ba su da ita, al'umman manzan Allah ne suke da wannan. Sa ɗagowa ba su da sami Allahu liman hamidahu, ba su da ita, mu muke da ita. Sannan idan suka yi sujjada suka dawo ba su da tahiya a cikin sallarsu, ba sa yi. Mu yau gashi mun samu wai har rigima ake, wannan ice tahiya kaza, wannan ice kaza, wannan rashin godiya Allah ne. Ai Allah kawai za a gode ma da iya da kai wannan din, har igaya ma kamashan kama in kayi. To wallahi tallahi su ba su da tahiyas, ba su da kabar, ba su da amin a cikin sallarsu, dan ba su da fatiha. Sai kana da fatiha za ka yi amin, to ba su da ita. Duk mu Allah iya wannan gata.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Sheikh Ubale Adakawa. Kada ku manta, ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.